Alhaji, lafiya kuwa?
Ne Sadiq, me ba komai.
Yanzu har akwai wata rana da Allah zai nuna min idaniyarka tana zubar da hawaye da idona. Alhaji, ka faɗa min menene yake damunka? Saboda ganin ka cikin wannan halin yana tayar min da hankali. Hankali na bai taɓa kwanciya ba idan ba ka gaya min abin da yake damunka ba.
Ba komai Sadiq. Wani abin da ke ba wani ba ba komai.
Alhaji, bai kamata ka wajauta ma kanka abin da bai zama wajibi a kanka ba. Ka faɗa min abin da ke damunka dan Allah dan Annabi Alhaji.
Sadiq, ka gani inda zan buɗe maka zuciya ta ka ganta da ke bani da iko, da za ka yadda da ni da irin kukan da nake yi na dinga yi har abada in ce kira ni ka bari na saboda ɓacin da ke cikin zuciyata, wannan rayuwa da na tsinci kaina.
Alhaji, na yi alƙawarin hana wannan hawayen da ke zuba a fuskarka a duk ranar da na san dalilin zuba su.
Anya ko kana jin yadda zuciyata take ji matsayinka a soyayyata? Anya kuwa za ka samu macen da take son ka tsakani da Allah kamar ni?
Fadila kenan. So tari kina bani mamaki in kina faɗin wata irin wasu maganganu. Da kin san yadda na ɗauke ki a cikin zuciyata, da baki faɗi wannan maganar ba. Kuma ke za ki iya misalta yadda yake sona a cikin zuciyarki. Ni kun ga ba zan iya misalta ba gaba ɗaya.
Ni ko ina mamakin yadda muke son junanmu fiye da sauran masoyan da suke son junansu. Ko me ya jawo haka?
To ai dama Allah ya riga ya rubuta ni da ke masoya ne tun kafin a haife mu. Kuma za mu yi soyayya da ke. Shi ne kawai, ba wani abu.
Ina son zan kawo ƙarshen zaman jira da kuke a tsakaninku, kai da Fadila. Zan so ka gaya wa iyayenka su zo mu gana da su akan soyayyar da ke tsakaninku. Ko akwai matsala?
A'a, ba matsala.
To ina sauraron ka.
Sadiq, menene yake faruwa ko akwai wata matsala ne?
Babu komai. Kawai yana ɗan nazarin wani abu ne.
Wasu tambayoyi da nake so in yi maka, amma waɗannan tambayoyin da zan maka ba zan yi maka su ba ne ba domin ranka ya ɓaci ko zuciyarka ta soso ko kuma wani abu makamancin haka.
Game da abin da duk mutum bai sani ba ya tambaya a kan shi. A shirye nake duk tambayar da kai mun zan baka amsa shi, Sadiq.
Ina so ne in yi maka su saboda in san ni wane ne, menene asalina, ta yaya aka yi na zo duniya.
Haka ne.
Babu abu mai ƙuna da raɗaɗi a cikin zuciya a ce mutum ya zo ta wata irin hanya mummuna ko an same shi ta wata hanya mummuna wanda addininka da Allah subhanahu wata'ala duk sun kyamaci wannan hanyar da kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya billah.
Sai dai babu yadda mutum zai yi idan Allah ya hukunta cewa wannan hanyar ita ce silar zuwansa duniya. Babu tsimi, babu dabara, sai dai mutum ya haƙuri ya dangana ga Allah kuma ya ɗauka cewa ƙaddara ce a kansa.
Wai Sadiq, duk maganganun da kake ta faɗa gaskiya ne, kuma an yi fahimta sosai. Kuma a lokaci irin wannan yadda kake haka gano irin waɗannan maganganu ba ƙaramin abu ba ne. To amma abin da ban sani ba shi ne, ina wannan zancen naka yake to ne ya shigo, me kake nufi?
Alhaji, duk wannan bayanin da ni matashiya ne akan abin da nake so in sani game da rayuwata. Su wane ne iyayena? Kuma ta yaya aka same ni?
Sadiq, yau za ka san rayuwarka, yau za ka san kai kowa ne, ba kamar yadda zuciyarka ke ɗauka ba. Sadiq.
Alhaji na wuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, yanzu ka keto wurin nan da girman ka da komai kana kuka, me zai saka kuka a zamanin nan yanzu?
Alhaji, Allah yau mai ɗaki na rasuwa Rabi.
Allah.
Rabi ta rasu.
Aka yi kuka.
Ta rasu ta bar jinjiri.
Da jinjiri ta bari shi ta rasu.
Yanzu nan.
Ba a kai ta ba?
Ba a kai ta ba, sai na zo na gaya maka.
To ka zauna, ka zauna ma Sani, tashi.
To Alhaji.
Tashi. Tashi, tashi, tashi. Mu biya ta wurin Alhaji Ali mai yadi a karɓi fari a wurin shi. Allah ji kanta. Ga jinjiri ƙarami.
Ali irin na Rabi ne ma ne. Wallahi.
Wanda ta rabauta duk matar da mijinta yake kuka na rashin ta. Haka Annabi ya faɗa. Ta rabauta.
Ko ba kuɗin cefa ne yi take yi ba ta cewa biya.
Na san abin da ya saka kuka. Sai nake ganin ba Sale, don ka rasa mace ya kamata ka ta damu a haka ba. Ka san ga Allah aka zo ƙarshe ƙarshe za a koma kuma muka mu ba kullu ko lokaci ai ta muke jira mutuwa.
Gaskiya ne. To Alhaji, ni hakika yadda ka faɗa gaskiya ne.
Haka ne.
Na kuma rasa mai ɗaki na Rabi, Allah ya fi mata.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
Alhaji, abin da yake damuna yanzu.
Na'am.
Wannan jariri da aka mutu aka bar min shi.
Haka ne.
Alhaji baya cin komai, baya shan komai illa madara.
Yi ce abu sai tsotso.
To, Alhaji, ya zan yi da kaina, ya nake neman abin da zan ci, balle abin da yaron nan zai sha. Ba wani mai taimako na in ba Ubangiji ba sai kai in na kama kuka.
A shi Ubangiji ai daban yake shi.
To, shi yasa kai a taimakon da kake mun kuma kullum in zo in ce babu ko in zo in ce babu da kunya. Wannan shine abin da yake damuna yanzu.
Yaron nan ba abin da zan bashi. Yaron nan kuka na rana daban na dare daban, shi in ba madara ba baya shan komai. To ya zan yi da rai?
Iko. Yanzu ma sa da ni abin da ke ta ƙara jinjinawa. A nan kurkusan da shauransu duk baka da wani yan uwa.
Wallahi ba wani mai taimako na an ba kai ba, shine gaskiyar magana. Ba wani dan uwana da yake taimaka ma a al'amura game da yaron nan ba.
Ka da Allah ma sa kayi magana Allah, to Allah nan da ya bashi shi ne kuma ya san abin da ya sa ya bashi, kuma shi zai ce domin ni zan ɗauki yaron nan, Allah ya sa da zan ɗauke shi da riƙe shi. Kuma Allah ya taimaka mana a ci da shi.
To Allah saka.
Insha Allah.
To Allah saka. Ina godiya. Ina godiya Allah.
Da Allah na zuwa. Kullum ina ga maka tabbatun godiya da shirin su da Allah ka bari, saboda dan Allah nake yi, Allah nan kuma yana nan. Ba don ko ni ina son sakamakon ubangijin nan ne a gare shi nake son ya bani sakayyarsa duk irin abin da na aikata.
To Allah Ubangiji ya saka ma. Allah miyar maka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya mutunta ka, Allah ya mutunta zuriyarka, Allah ya maka arzikin da babu talauci bayan sa. Nagode, nagode.
To madalla.
Allah Nagode.
To ma sa. Eh, madalla. Sai na je ka safe sai a zo da shi.
Alhaji, tafiyan nan ba da santa zan yi ba, kuma kai ma na san ba za ka so ne wannan tafiya ba. To amma dai insha Allah, insha Allah idan na je, da yake mahaifiyata ne ba lafiya, idan Allah Ubangiji ya bata lafiya to zan jiyo.
To wani da abin da saka ji na fara gaya maka haka, wato ba don komai ba saboda kaga wannan yaro da yana da baki sai ya ce da kai don Allah in ka je kar ka daɗe ka dawo. To amma saboda kaga ƙaramin yaro ko ba haka ba, don batun kula da shi ko ciyar da shi ko da wani ainihin Allah ne, na riga kuma na yi alkawari.
Gaskiya.
Haƙƙin makotaka yana kaina, dole in sauke wannan nauyin tunda Allah ya bani yadda zan yi.
Na gode ƙwarai.
To amma ni kuka na da kai duk yadda za ka yi, don Allah kada a taushe hannu idan an tafi. Tana samun lafiya me ake ciki, juye ka juyo ka tafi.
Na gode. Eh, na gode. Da yake wajen namu da nisa, shi yasa nake so na tashi da sassafe.
To shi Allah kiyaye. To yanzu abin da ke so da kai, bari in shiga cikin da kuma ka dan wani abu kai.
Har da wahala kuma.
Eh, ai ba. Masala aka yi ana ina? Ba shi bane. Inna lillahi wa ya cikin nasa shi yana la haula wala. To to amma magana an kai shi asibiti ne? Gaba ɗaya kwashe su wanda suka rasu? La ilaha illallah rasulullah. To ina ji, to yanzu idan aka zo ya za ya same shi? Kada a kai shi, ka a kai shi mutuwa ne. Ga mu nan zuwa, ni zan zo, za mu zo mu ɗauke shi. To na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kabiru, na da ka gani a cikin damuwan nan akwai abin da ke dama man hankali. Bari ga maka wani magana. Tun da ake rasuwa, wani nawa ya rasu, wani mai yi nawa, duk kowa da ke rasuwa. Ban taɓa ganin rasuwa ne daga take daga hankali wanda ba zan manta da ita ba har duniya ta tashi irin rasuwar Malam Sale. Dole in ce da kai haka. Mutumin da yake amana ya baka, amana kuma ba na kuɗi ba, ba wani dukiya ba, na mutum su fito. Yanzu gashi ya kawo yaro ƙarami jinjiri yana hannuna, kuma ya je shi kuma gobe Allah ya karɓi kayan ya rasu. Ban san wani nashi ko ban san wani gari ba ne, ban san kawai nashi ba.
Alhaji, kana son ka ce baka san garin su Malam Sale ba?
Kabiru, wallahi ban sani ba. Ban sani ba.
Abin ya faɗa, bai nufa ya faɗa ba da zai tafi ɗin nan.
Gaskiya ne Alhaji, samun irin ku a wannan yanayi da wuya. Alhaji, abin da nake so da kai, inda zai yiwu ka yi ƙoƙari ka ɓoye sirrin nan, kai yaron nan ma ya san ba kai ka haife shi ba. Saboda gaskiya samun irin ku a wannan zamanin da kamar wuya, wannan taimakon da kai Allah ne kaɗai zai biya ka.
To Kabiru, na yarda da maganar da ka faɗa, kuma na karɓi wannan shawara da ka faɗi, sai dai kai ma zan maida maka da wannan shawara da kuma jan kunne. Don Allah kai ma ka iya bakinka. Yaron nan ko da Ubangiji Allah sa kana da rai, ina da rai, yaron na da rai, kada ka buɗe baki ka ce za ka gaya masa ka ce ga halin da yake ciki, kawai yadda ni ma ka gaya mu.
Insha Allah Alhaji, ba wanda zai ji wannan magana daga ni sai kai.
Abin da za ka yi mun kenan. Maganar kuɗi ko da ka zo kai mun yanzu nan, su waɗannan kuɗi a sake juya su, ka sake sayan ƙasar bakin yadda duk aka yi ciniki sayar, duk abin da aka samu Allah ya amfana shi. Eh, Allah ya amfana shi. Ka sake juya kuɗin. Eh, na gode Kabiru.
Madina, ina zaki?
Wallahi za mu je wani gidan gaisuwa haka za mu ci.
Ƙarya kike yi. Babu yadda za a ce gidan gaisuwa za ku je sannan abokanki da ƙawayenki su zo su ajiye mota a bakin titin gida su ƙure kiɗa, ki ce wai za a je gidan gaisuwa. Haka za a je gidan gaisuwa?
In fa muka je lungun fa za mu kashe.
Kin ga duk wannan magana ba ta so ba. Ni ba za ki min ƙarya ba, kin ji ko? Kuma yanzu baban bashi da lafiya, haka zaki tashi ki tafi?
To ba ubana ba ne ba, dan ba shi da lafiya ba na fi ka sanin ciwon shi ba.
Ni din ba babana ba ne, da babana da babanki ba wa da ƙani suke ba?
Ba abin da ya haɗa ka da babana da babanka, babu wani, ni ban san iyayen. To ba zan gaya maka gaskiya ba, dan na gaya maka gaskiya wallahi gwara ka je ka binciki asalinka, amma ba abin da ya haɗa ka da mu, kuma wallahi sai na tafi.
Kada?
Na dawo.
Kaje?
Na je.
Ka sami maganin ne?
Ban same shi ba.
Ce ka bari, ya ce zai zo da azahar. Kuma kai ka ce kai sai ka je. Mai magani bai cika son haka nan ba. Ba damun shi, kai haƙuri.
Kuma baba, akwai tambayar da nake so in yi. Wai da gaske ni ba jinin ka ba ne kamar yadda ka gaya min cewa ni dan yayanka ne?
Lafiya?
Kawai ku jira Allah mun samu zuwa yau.
Lafiya?
Magani kan magana.
Madina ce.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri mama. Na san na yi kuskure, kuma ni kaina na san da lafazin nan da na ma zai ɓata ma rai da ba zan ma ba. Amma in Allah ya yarda ba zan sake ba.
Kar ki damu. Ni ma na ji daɗi da hakan ta faru. Saboda ko ba komai yanzu kin sa na gane ni waye. Na kuma san matsayina.
Alaikum. Umma. Wallahi Umma na samu aiki.
A ina?
Ana wace makarantar kurame. Na samu. Yi wallahi.
Gaskiya. Kai ne farin ciki sosai wallahi.
Ko za su gaje
A wata? 10,000.
Ji wannan za ki kudanci ke.
Ina baba?
Baba yana ciki
Yana ciki.
Barin je gida.
To shi kenan. To mamu sai ka dawo ko? Allah ya kiyaye.
Dama baba na zo in gaya maka ne na samu aiki babba.
A ina?
A nan wata makaranta ne, nan wata makarantar kurame suka ɗauke ni zan dinga koya kurame haka in yara haka karatu.
Karantar da kurma ba ƙaramin abu ne. Allah ba ki sa'a, Allah miki albarka. Yau sai da zan maki. Ɗana Mahmud ki aure shi. Kamar da ke gaya maki. Ba wani gado da zan maki ko da na mutu.
Shikenan baba. Ai ni ma in Allah ya yarda zan taɓa karya maka wannan alƙawarin ba. Wannan wasiyar da kake barin min kamar ra'ayina ne. Saboda ni ma ba ɗa namijin da nake so illa Mahmud.
Allah miki albarka. Amma sai ki je ki ta nazari saboda karantar da kurma. Ba ƙaramin aiki ba ne.
Yake ta kallo na haka?
Allah lafiya lau. Ka san me? Wallahi kawai ni in na tuna irin abin da kake min da ɗawainiyar da ka sha da ni, wallahi sai in ji wani daɗi. Mata dukkanmu za su samu maza masu halinka. Gaskiya ba wuya za a samu saki da auren sake ba.
To abin da ke faruwa shine, kin san Bahaushe ya ce ƙarfe 1 baya. Ke kanki da ba ki bani haɗin kai kuma ba ki nuna mun su da haka ba za ta faru ba.
To Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin, ni kai na san na da ce samun mata iri. To zan ci.
Za ka tafi?
Eh. Ba manta kuma garin ko?
Sai ni ka. Sai ni ka.
Ba dole ne je nemo abin da zan ci. Sai na dawo.
Mahmud.
Na?
Ka yi mantuwa na yi shiru kuma na ga za ka
Na me ke?
Ba ka mun murmushi ba.
Au. To yanzu kin gamsu. Na miki murmushi? To sai na dawo. Sai ki min addu'a da lafiya ko?
Rashin ka zan hawaye.
In waken in zo in zauna.
Daure ka kai gida bai kona.
Da samu kaina.
Daure ka kai gida bai kona.
Mulki gami da girma Allahu shi ne ke rabawa. A so na sassarauta ke mabajinta da kyautatawa. Kirani yake taso taso ta kafarin ciki na.
Mulki gami da girma Allahu shi ne ke rabawa. A so na sassarauta kai mun bajinta da kyautatawa. Kirani ya ka taso taso ta kafarin ciki. Mulki gami da girma Allahu shi ne ke rabawa. A so a sassarauta ayyo bajinta da kyautatawa. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna.
Gangar yabo a yau na ɗauka kiɗa nake ta faman doka.
Zuciyar yabo na baka.
A zuciya ki neme na saƙa, na gane ki kwa baki da tamka.
Gonar ka zanje shuka.
Domin biɗar miya harka, alwashi na ɗauka.
Ƙauna ta zamto doka.
Na zam adon samari, tauraruwa ta ta zamta haska. Da wuri na samu kaina.
Mulki da girma Allahu shi ne yake raba.
Na samu
Aso a san sarauta Allah bajin da kyautata. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna. Marmara na ɗauka soyayya abin nufina.
Ƙaunar ki zan nuna.
Magiya nake amsa min faridona. Ba ni so na ganka a rana.
Tagomin ki ke damuna.
Zo ka kama hannuna ka riƙe ka ji ɗan uwana. Bai cika da zana da roƙon amana. A rashin ka zan hawaye. Mulki gami da girma Allahu shi ne yake raba. Aso a san sarauta Allah bajinta da kyautata. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna. A rashin ka zan hawaye.
In wake mun in zo in zauna.
Daure ka kai gida bai kona.
Na samu kaina.
Mulki gami da girma Allahu shi ne yake raba. Aso a san sarauta Allah bajinta da kyauta. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna.
Wai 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 wayya wayya Allah gumi na ƙauna yana da zafi.
In an yi washi wuka ta bege tana da kaifi. Ya famin mayafi.
Tallafin ki yafi so yana da zurfi.
Ban so in maka laifi gini na ƙauna yana da ƙarfi. Ni da kamar bisamin dan zuciya ta tana zafi.
In wake mun in zo in zauna.
Mulki gami da girma Allahu shi ne yake raba. Aso a san sarauta Allah bajinta da kyautata. Kiran ku ya ku taso taso taso.
Dole in tsaya in kuka in zub da hawayena. So ali yake yin fama zuciya tana kuna.
Ban fushi da kai tsanina bari kai na sai ta so ƙauna.
Kai mai dubina zo ki amsa sunana.
Dole mu damke juna soyayya da riƙon amana.
Da riƙon amana.
Daure ka kai gida bai kona. Mulki gami da girma Allahu shi ne yake ba. Aso a san sarauta Allah bajinta da kyautata. Kiran ya ku taso taso daure ka kai gida bai kona.
In wake mun in zo in zauna.
Daure ka kai gida bai kona.
In wake mun in zo in zauna.
Daure ka kai gida bai kona.
In wake mun in zo in zauna.
To shine dalilin da yasa ba a so a gaya miki. Domin mahaifiyarki tana tunani cewar ko Shamsu ne haɗa mijinki da gangan, wanda ba haka ba ne. Zargi kawai ta saka a cikin zuciyarta.
Da na sani soyayya ne bayani ceto zuciya shauƙin son ka nai tuntuni da na sani soyayya ne
Wannan mutuwa, kun ji mutuwa ba. Alhaji, ya yarinya kuwa?
Yalla bayan faɗa maka wannan magana, ba abin da ke tamun da hankali irin yadda ita take ciki. Ai ka san saboda me? Saboda akwai ciki. Kuma yanzu wannan bawan Allah har ya kwanta ya rasu, bata san me ake ciki, bata san yadda kanta yake ba.
Ilaihi raji'un.
Da kanta yake ciki ba. Cikin na nan yana ta juyawa.
Ai Alhaji, da abin da yake cikin ta da ita duka gaba ɗaya ransa a hannun Ubangiji yake.
Gaskiya ne labai.
Kuma insha Allah da ita da yar da take cikin ta ko da abin da yake cikin ta, Allah da za a same su.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Izinin za a same su.
Madalla.
Insha Allah.
Saka da alheri.
Insha Allah, saboda wannan abu kar ya zama damuwa.
Na gajiya, kana lafiya? Ya da gidan ku, ya jikin nasa? To madalla. Alhamdulillah. Alhamdulillah, zauna zauna. Na ma kun gaisa da yalla bai ne?
Allah ya saka. Lafiya lau, ya ci a gaishe ku.
Madalla. Ne jaririnta kana cikin mahaifinka ya rasu ya bari. Mahaifiyarka wajen haihuwarka Allah ya karɓi kayansa. Gari ne ka tashi a hannuna. Saboda haka ka wani na zama kai. Yau ka ji babban cikin bayani tambayar da kai.
Alhamdulillah. Na gode ma Allah da na fahimci waye ni yanzu a rayuwata. Kuma na gode da abin da Alhaji. Allah ya saka maka da alheri.
Allah na so. Ban karɓi godiyan kakanka ba. Da wani duk wani jibinci da kai na yi dan Allah. Allah shi ya sa ni in riƙe ka a hannu ka zama ɗana, ka zama jika. Ba ni da ɗa, ba ni da jika da ke zaune a nan hannuna. Saura da ni san baka labarin abin da ya sa nake zaune ni kaɗai a gidan nan, ba ni da kowa. Ba haka ba ne, akwai labari.
Na ji an ce kina nema na ne. Ko lafiya?
Haka ne. Zuciyata ce ta kasa juriya akan wani abu da ya faru. Dalilin da ya sa na zo domin ka bani cikakkiyar amsa.
Ki kuma da wannan menene haka kike nufi?
Menene dalilin da ya sa ka shiga cikin damuwa a lokacin da mahaifina ya nemi mahaifinka ya zo? A tunanina kamata ya yi a ce ka kasance cikin farin ciki, amma sai na ga wani abu saɓanin haka.
Gaskiya ne. Dama na san za a zo akan wannan matsayi. Kuma ba wani abu ba na damuwa. Kin gani? Kwantar da hankali. Ba komai ba ne ba. Dama dai ban san su wane ne iyayena ba. To amma yanzu ina ciki. Duk inda zan gano na gano iyayena suke. Shi ne kawai ba na abu ba.
Kamar yaya, me kake nufi?
To idan kin shirya zan sanar da ke yanzu.
Na shirya, kai kaɗai nake sauraro.
Ko?
Wai baka zuwa baka wai nake kin ga mutumin nan da ke gan shi pressure da ke kansa tana da yawa. Ba ki taɓa ganewa ba ne ba. Amma da tana ta surutu nake mata dai ai abin sha Allah za ta ba a magana.
Ni ma ina so in ɗan zagayo muku amma abubuwa su.
Wallahi na sani. Shi zaman za gani ko da ma ban gani. Wallahi tun daga dai wurin ta nake to dan gangara. Eh, mu je mu je a.
To har yanzu ba a kawo yashin ba, masu yashin ma ba su zo ba.
Ha. Sai na nan ba wajen ganin naka.
Nan ba?
Eh. Ban gane wurin ce ba. Ka san ko dama.
Ni ko na san ta. Amma zan baka labarin ta.
Amma wannan ai bai kamata a ce mahaukaciya ba ce.
A'a. Zo mana. Zo mana.
Hajiya Asabe, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, Hajiya Asabe, za a ga yarinyar nan. Dan Allah ki yi haƙuri, Hajiya Asabe. Dan so ki, Hajiya Asabe, ki ɗaga mana hankali. Hajiya Asabe, so kike ki ɗaga mana hankali? Eh?
Ba haka ba ne, Hajiya Rabi. Abin da ya sa ke ga nake kukan nan ba don wani abu ba. Babu inda ban je ba. Wurin 'yan uwana. Gaba ɗaya kowa idan na je wurin sai ya ce ba ta zo ba. Kuma ke tana bai gani ba. Ita kaɗai Allah ya bani ba. Dole ne hankali na ya tashi ai.
Za ki ɗaga min hankali, Hajiya Asabe. Yanzu haka ya daidai ɗaga min hankali, Hajiya Asabe?
Ba zan ce daga miki hankali ba ne.
Allah ya yarda, Hajiya Asabe, mu ci gaba da addu'a. Yarinyar nan za a ganta, Hajiya Asabe. Dan Allah dan Annabi, Hajiya Asabe, ki daina kuka. Addu'a kawai ya kamata mu ringa yi wa yarinyar nan, Hajiya. Ki yi haƙuri, Hajiya Asabe.
Hajiya Rabi, mutuwa ta yi. Tabbatar da cewa mutuwa ta yi kuma na ga gawarta. Amma wannan a ce ɗaya ya riga ya ɓata. Ita kenan ƙwaya ɗaya da nake da ita. A ce an neme ta an rasa. Haba. Ina zan sa rayuwata?
Dan Allah dan Annabi, Hajiya Asabe, ki yi haƙuri.
Wannan sai ki ɗagan hankalin kasa tafiya. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki haƙuri dan Allah. Haba Hajiya Asabe. Haba Hajiya Asabe, addu'an nan za mu taiwa yarinyar nan, ki haƙuri. Addu'a za mu tai mata, Allah da za a ga yarinyar. Ki yawa, alhamdulillah.
Allah ya amince.
Amin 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 Hajiya. Amin. Yi haƙuri, yi haƙuri Hajiya.
Wayo Allah na.
Yi haƙuri Hajiya Asabe, yi haƙuri. Dan Allah ki haƙuri Hajiya Asabe, in kina haka za ki ɗaga mun hankali Hajiya Asabe. Za ki ɗagan hankali.
Shikenan Hajiya, Ubangiji Allah ya
hankali na zai tashi Hajiya Asabe.
Allah ya bayyana ta cikin gaggawa.
Amin amin, addu'a kenan me ta yi. In Allah da yarinya nan da izinin Allah, Allah zai bayyana ta. Me ta addu'a dan Allah. Kukan nan ba shine mafita ba. Yanzu kukan nan da muke yi shine zai sa yarinya ta fito? Ba shi ba ne ba, dole sai mun tsaya mun ta roƙon Allah muna addu'a. Dan Allah ki haƙuri.
Shikenan ya wuce.
Ka ainihin ɗagan hankali Hajiya, inna lillahi wa inna.